Masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ga tasirin ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wasalam tare da shi, a ga tasirin halayen manzon Allah sallallahu alaihi tare da shi, a ga tasirin zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da shi, a ga kuma irin yanayi da yake ɗabbaƙuwa da shi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka ne za a gane cewa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafita, kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya dace, kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da ake buƙata, kuma shine abin da zai fitar da mu daga yanayin da muke ciki. Akwai Hussaini Musa ya ce Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin Malam Hussaini Musa. Ita ƙauna ɗin nan ai ita ce ma tushe, ƙauna da imani. Da za ka iya ƙaunar mutum baka yi imani da shi ba, amma kuma ba za ka imani da mutum ba ka ƙaunarsa ba. Saboda haka imani tare suke da ƙauna, ƙauna tana fassara imani, kuma ƙauna da biyayya shaƙiƙan juna ne. Da kana son sa da ka bi shi, da kana bin sa da ka so shi. Wanda yake son ka baya bin ka saboda tsoro ne kenan. Haka wanda yake son ka baya bin ka, kaga soyayya ta zama irin ta baki kenan, ta zama ta ƴan nanaye. Ita kuma soyayya so ake ta zama ta gaskiya. To haka nan Malam Awal ɗan Fulani Zinta yake cewa Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Amin, Allah ya sa mu gama duniya lafiya.